لشكر أفضاله. نحمده على جزيل نعمه ونشكره على فواضل قسمه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة منتصب لأداء واجب العبودية. ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما، مدت عليه الفصاحة رواقها وشدت به البلاغة رواقها. اللهم صل على هذا النبي المعظم المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه الذين هم الهداة بالاتفاق، وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu a wannan rana ta Juma'a, wadda muna 11 ga watan Ramadan. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda miladiya yau muna 21 ne ko? 23 ga watan huɗu, miladiya 2021. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da imani da musulunci, kuma ya raya mu ya ba mu lafiya. Sannan a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, wanda Allah ya zaɓe shi a cikin tsakanin watanni guda 12. Mai yadda Ubangijinka subhanahu wa ta'ala yake yin zaɓi a cikin mutane, ya fifita wasu akan wasu. Mai yadda yake zaɓi a cikin manzanni, ya fifita wasu akan wasu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce annabawa ma ya fifita wasu akan wasu. Daga ciki ya nuna cewa ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam. Wannan fifiko ne da Annabi Musa ya samu. Ya yi magana da Allah a wannan duniya tamu. Yana jin maganar Allah, Allah yana jin maganarsa, babu tafinta a tsakaninsu. Wannan fifiko ne mai girma. Annabi Isa fa, Allah ya bashi albayyinat. Atayna Isa ibn Maryam albayyinat. In ba ku manta ba, Annabi Isa cikin abin da Allah ya bashi yana warkar da makaho, yana warkar da kuturu, yana warkar da gurgu, amma duka me? Bi iznillah. Da ya ƙarshe ma dai aka ce wa uhyil mauta. Annabi Isa cikin abin da Allah ya bashi na mu'jiza yana ne yana tada matacce. Ƙarshen likita kenan. Babu likitan da yake tada matacce, babu shi. Amma Annabi Isa wa uhyil mauta bi iznillah. Yana rayar da matacce amma da izinin Allah. Shi ma wannan fifiko ne da Allah ya masa akan wasu annabawan wanda ba su da wannan ɗin. To kuma sai ga shugabansu gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ne shugaban manzanni da annabawa gaba ɗaya. To Allah ya zaɓi wannan wata a cikin watanni wanda shi kaɗai Allah ya ambace shi a Qur'ani, kamar da muka faɗa sati biyu da suka wuce, shahru Ramadan. Wannan kaɗai ya ishe shi martaba, ya isa ɗaukaka, Allah ya ambace shi a cikin littafinsa. Kuma ya saukar da littafin a Cikin wata a Lailatul Qadr. To haka Allah subhanahu wataala yake fifita wasu akan wasu garuruwa akan wasu garuruwa, kamar yadda ya fifita Makka a cikin sauran garuruwa. Saboda haka wannan fifitawa da Allah yake, ya jama'a, ba zaɓi ba ne. A'a, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, ma kana lahum al-khiyara, ma kana lahum al-khiyara, subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wa rabbuka, kuma Ubangijinka shine ya khluqu, yake halittar ma yasha'u, abin da ya ga dama, wa yakhtar, kuma shi yake zaɓar abin da ya ga dama. Ma kana lahum al-khiyara, mutane ba su ne suke da zaɓi ba. Ba kai za ka zo ka ce a naɗa ni kaza ba, ko ni ne kaza. Bare ma har ka zo ka sa allo ka rubuta ka ce gidan mai addu'a. Waye ya naɗa ka ya ce kai addu'a kan kayi dole a amsa? Babu. Sau da haka ba zaɓi ba ne daga mutane, Allah ne yake zaɓa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Allah shi yake zaɓa a cikin mutane, zaɓi manzanni, ya zaɓi mala'ika kamar yadda zaɓi mala'ika Jibril, kuma ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa gaba ɗaya. Sau da haka ba zuwa ake ai zaɓe ko a yan tinke kamar da kuke yi, a zo a jere a bayan wanda ya fi mutane yawa. Bature yana cewa majority carry the vote, wai wanda ya sami yawan mutane to shi ne ya cinye. Ba haka Allah yake zaɓe ba. Shi yake zaɓa wanda ya so, kuma ba a tambaye sa me yasa ka zaɓi wani ka ƙyale wani. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Saboda haka ya jama'a, Allah ya zaɓa mana wannan wata mai girma, kuma ya zaɓa mana azumi don ya zama wani darasi da za mu rinka samu a cikinsa. Idan ba ku manta ba, akwai azumin muka na nafilfili da Allah Nabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu yin su akwai alheri a ciki. Yanzu azumin sittu Shawwal wanda ake bayan an gama watan Ramadan, kaga sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahri, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Wanda ya azumci watan Ramadan sai ya biyo bayansa da azumi shida a cikin Shawwal, to kamar ya azumci zamani ne. Malamai suka ce kamar ya azumci shekara guda ne gaba ɗaya. Kaga alheri ne yin wancan azumi na sita Shawwal. Ga azumi na yawmu Arafa, wanda Annabi alaihi wasallam ce yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da wacce za ta zo, wadda ta wuce almadiya, wacce ta wuce kenan. Sannan kuma yana kankare shekarar da za ta zo. Rana ɗaya mutum ya wannan azumin na ranar yawmu Arafa, Allah zai kankare masa wani. Kaga alheri ne babba. Ga azumin yawmu Ashura, ranar Ashura, wanda aka ba mu bayani cewa Annabi alaihi salam ya samu mutanen Madina suna yin sa. Me yasa suke yi? Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam min ali Fir'auna, daga Fir'auna da mutanensa. Saboda suna yi saboda farin ciki da murna. Annabi alaihi salam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. Annabi alaihi salam ya azumci Ashura. Daga baya aka ce ya Rasulullah, kana ce a saba wa Yahudu, a saba wa Yahudu, amma gashi wannan azumi Yahudawa su ne suke yin sa, to ya baka saba musu ba? Yace za mu saba musu, za mu rinka azumta ranar 9 da ranar 10. Saboda haka Annabi alaihi salam sai ya ce a zai azumci 9 in Allah ya kai shi wannan shekarar. Kuma sai Allah ya kaddara bai kai wannan shekarar ba, Allah ya karɓi ransa. Da haka malamai suka ce to tunda ya ambata, to shi ma zama sunna ke. Saboda haka Tasu'a da Ashura shi ma sunna ce ta Annabi alaihi salam. Ga kuma azumin uku uku kowanne wata, wanda sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu Yace Annabi alaihi salam yayi mun wata wasiya da abubuwa guda uku. Yace masoyina Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam yayi mun wasiya da abubuwa guda uku. Daga cikin wasiyar ya ce in rinka yin azumi uku kowane wata. Su ne fararen kwanaki 13, 14, 15. Kaga an yi wa Abu Hurairah wannan wasiyar, mu ma wannan wasiyar ta shafe mu. Domin me? Domin alheri ne babba a cikinta. Annabi alaihi salam ya umarci Abu Hurairah kar ya bari, ya rinka ƙoƙari yana yin azumi uku uku duk wata, zai samu alheri. To haka duk wanda ya yi ma ila yawmil qiyamati zai samu wannan alheri. To saboda haka shi ma sunna ne. Ga azumi yawmul ithnain wal khamis, ranar Litinin, ranar Alhamis, shi ma sunna ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana bujuro da ayyukan mutane ranar Litinin da ranar Alhamis. Ana bujuro da ayyukan mutane na alheri da abubuwan da suka aikata na sharri. Ya ce to zan so a bujuro da aikina ina azumi. Saboda haka shi ma sunna ce yin azumi ranar Litinin. Aka ce Annabi alaihi salam me yasa yake yin wannan? Daga cikin hujja ya nuna cewa a wannan rana aka haife shi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yana azumtar wannan rana ta ranar Litinin. Ranar Alhamis kuma ana bujurowa da ayyukan bayi, to zai so a bujuro da aikinsa yana mai azumi. Saboda haka shi ma sunna ce. Ga kuma azumi da mutum zai so ya yi yau ya yi gobe ya huta, su yabi Dawud, ga wanda yake jin ƙarfi a tare da shi. Shi yana jin ƙarfi so kullum ya rinka azumi. Wanda suka ce za su rinka, wani ya ce zai rinka azumi kullum, wani ya ce shi ba zai aure ba, zai zauna haka sai ibada. Saboda haka wannan da ya ce zai rinka ibada kullum, da wanda ya ce kullum azumi zai rinka yi ba zai saurara ba, wani ya ce ƙiyamun laili zai rinka yi kullum. Annabi alaihi salam ya ce a'a, ni na fi ku san Allah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin waye Ubangiji subhanahu ta'ala. Nakan yi ibada da daddare, nakan kwanta kuma in huta, kuma ina yin aure, sannan kuma nakan yi azumi, sannan nakan huta. Saboda haka duk wanda ya ce ba ruwansa da aure, kamar ragiba an sunnati fa laysa minni. Wanda ya ce baya so ba zai ba, to baya cikin al'umma ta kenan, ko kuma baya tare da ni. Saboda haka kenan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya aure yana da dama. Kaga su ma wannan da aka zo aka ce musu ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda yake da iko a cikin ku yana da hali, yana da sadaki, falyatazawwaj, yayi aure. Saboda aure sai da me? Sai da dama, sai da ba'a. Ba'a ɗin nan ta hada da sadaki, ta hada da wajen zama, ta hada da abin da zaka ba matar na abinci na yau da kullum, sannan kuma kana da lafiya a cikin jikinka, ba mara lafiya ba ne kai. Saboda duk wannan ba'a ce. To man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ba'a ya aure. To a cikin hadisin ya nuna cewa wanda kuma domin shi aure ɗin nan fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, zai taimaka wajen rintsa ido, kuma sannan zai kiyaye farjin mutum ba zai afka zuwa haramun. Sai ce faman lam yastati, wanda ba shi da ba'a, fa alaihi bisawm, ya rinka yin me? Ya rinka azumi. Me yasa? Yace fa innahu lahu wija, domin azumi dandaka ne, yana dandake wato mutum. Yanzu musamman irin azumin da ake a cikin rana, ai kaga dandaka ne a gare mu. Ai da yawa zaka ga me fuskar mu ta nuna alamar lalle alhamdulillah muna azumi. Saboda me? Akwai dandaka a ciki. Matukar kana azumi to zaka rinka samun wato wani tarbiyya, domin shi azumi yana tsarkake zuciya, yana tsantsance ta. Daga me za ka samu tarbiyya a cikin zuciyarka, a cikin ranka, dalilin yin azumi. Saboda haka aka ce da matasa su rinka azumi idan ba su da halin yin aure. To kaga nan ma an nuna maka yin azumi idan ba damar yin aure shi ma sunna ce ta Annabi alaihi salam.
Gashi ga azumin muka kuma wanda suke na taɗawuyi, wa an tasumu khairul lakum. Allah ya ce ku yi azumi, ai alheri ne a gare ku. Azumi alheri ne. Amma in baka yi faɗa da zuciyarka ba, wallahi za ka kasa yin azumi. Yanzu wani ba ya sa ba, daga Ramadanu nan ya wuce, to ba ya yi ban kwana da azumi sai ba kuma. In ko ya rinka ɗan gwadawa, ko da Litinin ne da Alhamis ya rinka gwadawa, ko ba zai iya kuma ya rinka yin uku uku duk wata, 13, 14, 15, domin ya rinka samun tarbiyya, ya rinka samun wato abin da zai tsarkake zuciyarsa. Wani training ne mai girma musulunci ya kawo mana na yin azumi. Kuma dukkan milal, dukkan wato al'ummu da suka wuce ummatan, su ma suna da azumi da suke yi. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace al'umma Allah ya farlanta musu yin azumi. Shine ma'anar kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Wanda suka wuce gabanin kuma sun yi azumi saboda abin da yake cikin sa na darussuka masu yawa. Saboda haka mu rinka gwada azumi a cikin wasu watanni wanda ba Ramadan ba, dan ya zama mai mun tsare kanmu daga abubuwa da yawa. Yanzu kamar yadda malam ya faɗa satin da ya gabata, yake cewa ya kawo hadisi da Annabi alaihi salam ya ce ana ɗaure wato shedanu, cewa shedanu ana ɗaure su. Aka ce, ya ce to me yasa za ka ga wasu kuma an ɗaure shedanu kuma wasu na ci gaba da shedanci? Malam sai ya ce malamai sun nuna cewa kamar ana yi musu caji ne. Akwai caji, kamar wayar ka ce a yi mata caji, a ce za ta yi aiki, wata za ta yi na wuni ɗaya, wata za ta yi kwana 3 ma a cajin da kai mata, za ta yi kwana 3 tana aiki, wata za ta yi sati ma, ya danganta da irin batir da kuma irin yadda kake amfani da ita. To ya ce cajin da ake musu ne suke ci gaba da wannan shedancin kafin watakila ko batir ɗin ya sanyi. To kuma su ma shaiɗanin ai akwai minal jinnati wan nas, akwai daga mutane wanda suke su akan kansu shaiɗanu ne. Shi shaiɗan kawai a ɗan taimaka musu yake yi, amma dama su ma can shaiɗani ne akan kansu shaiɗanu. Shi za Allah wata suke ne ka nemi tsari minal jinnati wan nas, daga aljanu wanda yake shaiɗanu na cikinsu, da kuma annas, mutane su ma shaiɗanu cikinsu, wanda su ma akan kansu masu yawo ne da dako na aikin shaiɗan. Saboda haka malam ya kawo aya cewa shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu dama masu taimakon juna ne. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura. Saboda haka sune wa sashe da sashe suna taimakon juna. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum. Wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna. Haka ne ko aka kula? Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Saboda haka aya ta nuna za a tashi mutane tashin alƙiyama, za a ce sashe ya ji yadda sashe daɗi. Rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Sashe shaidanun mutane da shaidanun aljanu sun ji yadda junansu daɗi. Saboda haka an ce ana ɗaure shaidanu, wannan tabbas ne, hadisi ya tabbata. To in kaga wani mutum yana shaidanci, in ma dai abin da malai ya faɗa cajinsa bai kare ba, ko kuma shi akan kansa ɗin shaidan ne. Shaidan ne. Kuma akwai mutane da dama shaidan an ce bin su yake a baya, saboda sun fi shi shakiyanci. A cikin mutane akwai wanda shaidan mai fa atba'ahu shaytanu, sai shaidan ya bi shi a baya. Saboda me? Saboda shaidancinsa. Da aka ba mu labarin Bal'am, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fasalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Saboda haka Bal'am shaidancinsa ya kai shaidan sai dai ya bi shi a baya, saboda shi ma ne ya wuce shi. To don haka azumi yana taimaka maka wajen nisantar sabo da nisantar zunubai.
Wanda ɗan adam yake aikatawa. Duk lokacin da ka san kana azumi, wallahi za ka rinka nisantar abubuwa waɗanda suke shari'a ta hana ka aikatawa. Yanzu da yawa cikin mutane, ai akwai wanda suke aikata wasu abubuwa, suke zuwa wasu wurare, amma dalilin azumin nan sun dakata, ba sa zuwa. In wasu zantuka suke yi, sun saurara da yawa. Dalilin me? Wannan babbar ibada. Suna ji a jikinsu fa suna fa ɗauke da wata babbar ibada fa mai kima, mai daraja, saboda ta dakatar da su daga aikata laifuka da yawa. Wallahi akwai daga mutane da yawa. To dan me yasa ko ba za mu rinka ɗabbaka azumin ba a wasu 'yan kwanaki, dan ya taimaka mana wajen dandakancin da Annabi alaihi salam ya faɗa cewa azumi dandaka ne, yana dandake jijiyoyi, yana dandake gaɓoɓin mutum, yana taimaka masa wajen nisantar sabo? Ya kamata mu rinka ɗabbaka shi, ba wajibi ba ne ba, amma Allah ya ce wa man tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah. Wanda ya tatawwu'i, me ya tatawwu'i? Shine ƙari akan abin da aka nema a wajenka. An ce ga wajibi azumin Ramadan, sannan ga sitti Shawwal, shi ba wajibi ba ne ba, amma ƙari ne, tatawwu'i ne. Ga kuma azumin ranar Arfa, ga azumin yawmu Ashura ko yau Attasu'a da kuma Ashura, ga azumin wata kwana uku uku duk wata, ga azumin siyami Dawud. To sai mutum yake yin wannan azumin muka daban-daban daban-daban, kaga yayi tadawu'i, ya ƙara akan abin da yake na farilla, to zai samu alheri mai yawa. Wallahi training din da yake cikin azumi, ɗan uwa, ba za mu iya ƙididdige shi mu ce iya guda kaza ba ne ba. Abubuwan da ake gamuwa da su cikin azumi suna da yawa. Shi yasa ake so mutum ya ƙoƙari ya ikhlasi a cikin sa. In baka yi ikhlasi ba, sai mutum ya tashi ba shi da azumi. Domin akwai wanda za ka yi shi yana azumi, bai ci ba, bai sha ba ɗin, amma wallahi Annabi alaihi salam ya ce me? Ba shi da azumi. Laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal 'atash. Gashi ya wuni din bai ci ba, bai sha ba, bai yi sha'awa ba, amma me? Laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a. Ba shi da komai azumin sai yunwa kawai, wal atash, da kishin ruwa da ya sha, babu lada. Wani yana yi ne kawai ya ga mutane, rububi kawai yake bi. Ta wani mai magana ce, ku risa mun kuma risawa, ku tashi mun kuma tashi. Kawai kan yi gana shi ma yayi, in aje shi ma ya aje, amma ba maganar ikhlasi cikin aikin nasa, wanda dole akwai ne buƙatar ikhlasi. Da Annabi alaihi salam yake cewa man sama Ramadana, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Haka nan kuma man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, aw kama qala alayhi salatu wasalam. Yake cewa wanda ya azumci watan Ramadana imanan, yana mai imani. To me ma'anar imanan? Ma'ana yana mai gaskata azumin cewa farilla ne, wajibi ne, Allah ne ya wajabta masa. Ya yadda, ya amince, ya yi imani da haka a ransa cewa azumin nan Allah ne farlanta shi, umarni ne daga Allah. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Shine ma'anar imanin, ya gaskata, ya yadda. Wa ihtisaban, yana mai neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Dole sai ya haɗa wani sharɗin guda biyu, imanan wa ihtisaban. Da azumin da tsayuwar dare da ake yi duka sai ta zama imanan wa ihtisaban, da gaskatawa da yadda da imani da kuma neman lada a wajen Allah subhanahu wataala. Kar ka zama kawai kana bin rububi. Watan azumi ya zo, to mun ɗauka, mun ɗauka. Sallah ta yi, mun aje, mun aje. Wannan ya zama kamar ra'aitan nas, kamar da mutane kawai suna yi kake aikatawa. Dole ya zama akwai mai al-ikhlas. Dole sai ya zama da akwai ikhlas, akwai tsoron Allah, akwai tantance Ubangiji subhanahu ta'ala, ka tsantsance shi cewa saboda shi kake yi, ba dan mutane suna yi ba. A ruwanka da mutane, kowa ya ji da kansa. Wani yana yi, baya yi, ba ruwanka. Kai dai kai ƙoƙari kai me? Kai azumi kuma kai shi dan Allah. Duk alheran nan da aka faɗa, wallahi za ka same su. Amma an ce za a kankare ma zunubanka, ka zo azumin ba dan Allah kake ba, kawai kaga mutane suna ne, kai ma kake yi. To ina maganar ikhlasi? Ina maganar imanan? Ina maganar ihtisaban? Duk babu wannan. Kawai kaga ana yi, ka ɗauka. In an aje, ka aje. To dole sai mun yi aiki da wannan hadisin na Annabi alaihi salam, imanan wa ihtisaban.
Muna masu imani da azumin cewa Allah ne farlanta mana, Allah ne ɗora mana, kuma ba wai mun matsu ba, ba ma jin haushi dan muna azumi. Yanzu ka zo kana azumi dan an ɗaɗɗara wata rana, ka zo ta ranka a ɓace, wai an ɗora maka wani abin da yake damun ka, to ina magana lada a cikin azumin? Gwara maka ci abincin ka, domin babu kunci a cikin addini, babu kunci a cikin addini. Haka Ubangiji ya gaya mana: yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi da ku, baya nufin tsanani da ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake cikin azumin nan na amfani da maslaha da alheri a gare mu, wallahi ya fi yawan cin abinci da muke. Da yawa mutane sun samu lafiya dalilin azumi, amma shi dan adam baya fahimtar abu. Amma in yi azumin sai ga akwai maslaharsa a ciki, maslaharsa ce, alherinsa ne. Shi ake so ya fahimci abubuwa masu yawa cikin jin yunwa da yake yi wuni guda bai ci komai ba. Alherin da muke samu kaɗan ne. Allah yake warkar da mu daga cututtuka wanda mun rasa maganin su, dalilin azumin mutum ya warke. Da yawa mutane suna warkewa, hatta saƙo ma da kake bari ai warkewa ne daga cuta da abubuwa da suke damun ka. Akwai mutanen da yake ba sa iya haƙuri da cin abinci, wataƙila ko suna da ulcer ko kuma suna da dai wani abun nan, wata cuta daban. Wallahi dalilin azumi sai ga Allah ya warkar da su daga wannan cuta. Mun samu misali da yawa cikin mutane. Saboda haka alkhairi ne a gare mu yin azumi. Shi kansa ka rinka ɗan zama da yunwa ɗin, training ne ake maka, ko da ta kwana. Kar ka zama kai kawai kullum ci Abdul Baɗali, bawan ciki. Ina ka dawo ci, ina za ka ci, me kake nema? Cin abinci, kullum dai cin abinci. Da ba ka musulunci yake ba. Annabi alaihi salam da ya magana cin abinci ya luƙaimat, ɗan lomomi kawai. Ku rinka cin ɗan lomomi wanda za su rinka tsaye da jikinku, za su tsaye da bayanku, za su taimaka muku wajen ku sami da za ku ibada. Amma magana ake a ci a ƙoshi, kamar yadda babban malami Sheikh Malam Umar Sani Fagge yake cewa har mashafar turare, mutum ya ce ƙoshi har mashafar turare. Ai ba wanda ake magana kenan ba. Ana so mutum ya ci yadda zai taimaka masa wajen bautar Allah. Saboda haka alkhairin da muke samu cikin azumi ba zai irgu ya ku ɗan uwa. Mu dage mu rinka yin azumi na tatawwu'i wanda zai ƙara taimaka mana, ya ƙara agaza mana wajen samun kyakkyawar rayuwa da kuma kyakkyawar lafiya.